Shi ya ce, "Kaifa na ga ana murna, kai baka murna?" Ya ce, "Ni bani da kowa da ke aiko man da wani alkhairi ne, shi yasa." Ya ce, "Mamana na mutu yau sati na ɗaya, ba abin da take banda kuka, hatta gayyato masu taya ta kuka, suna ta kuka. Ni wannan ba shi ba ne a gabana. Ga ayyukan alkhairi na zo ma sauran makwabta na, ni ban da komi. Ka koma layi na kaza, gida nan ba na kaza, ka je ka roƙe su, ka ce dan Allah ko ba za su yi min komai ba su daina kukan nan, bai da amfani." Ya ce, "Kakka ɗauka mafalki ne, da gaske ne, a layi kaza nake, rana kaza na mutu, yau kwana na 7." Ai wani ɗan ne aka ce ya mutu, malam, an je makabarta, wani ya je ziyara, bawa daga cikin bayin Allah, sai ya yi bacci ya ɗauke shi kawai, sai ya ga duk makabartan nan suna ta murna, amma wannan yaron ya gintsa fuska, ya yi fushi. Ya tambaye shi ya ce, "Kaifa na ga ana murna, kai baka murna?" Ya ce, "Ni bani da kowa da ke aiko man da wani alkhairi ne, shi yasa." Ya ce, "Mamana na mutu yau sati na ɗaya, ba abin da take banda kuka, hatta gayyato masu taya ta kuka, suna ta kuka. Ni wannan ba shi ba ne a gabana. Ga ayyukan alkhairi na zo ma sauran makwabta na, ni ban da komi. Ka koma layi na kaza, gida nan ba na kaza, ka je ka roƙe su, ka ce dan Allah ko ba za su yi min komai ba su daina kukan nan, bai da amfani." Ya ce, "Kakka ɗauka mafalki ne, da gaske ne, a layi kaza nake, rana kaza na mutu, yau kwana na 7." Mutumin ne ya tashi ya tafi koyi bilayen nan, ya je ga namban nan da aka gaya mai ita ce. Ya yi sallama, wasu mata suka fito. "Maman yaron nan an yi mutuwa." Ta ce, "Ai haka ne, tana ciki tana ta kuka, mu ma kukan muke, mun gaji ne muka fito mu huta, mu koma mu ci gaba da taya ta kuka." Subhanallah. Ya ce kira ta, aka kira ta, ya ce mata ga abin da ya gani. Ta ce, "Inna ai ne na ɗauka wannan ma zai taimake shi." Ya ce ba zai taimake shi ba. To yanzu me za a yi? Ce mai sadaka. Ta ko ba da dinari 1000. Ka duba dinari 1000, millions ne yanzu, tunda nisabin zakka so 50 kenan. Malam da ya koma ranar sati ya zagaya, shi ta ba ya je ya mai sadaka. Da ya koma sai ya gan shi yana ta murna, yana annashuwa, yana walwala. Me ya faru? Ya ce, "Ka ce abun nan da aka yi har ya iso, Allah ya ƙara man daraja, yanzu na samu daraja ne ma. Kai ma yadda ka nema mun mafita, Allah ya baka mafita." Dan haka jama'a, mu nema ma mamatan mu mafita, musamman a cikin waɗannan kwanakin. Wanda bai abun nan ba, ku koma ku karanta wancan littafin Intifa'ul Mauta bi umuril akhir, wannan bi amwalil ahya, har cewa ya layyaka ma in ba za ka iya masu ba, sa su cikin taka. In sadaka ce za ka iya yi, ba ka iya yi, sa su cikin taka. Duk aikin alkhairin da za ka yi cikin kwanakin nan, sa su cikin naka, kai fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masu. Allah ba marowaci ba ne. Idan ka ba da ₦1, idan zai ba da lada 100, ba ɗarin yake rabawa ya ɗiba ya ba wannan 10 ya ba wannan ba, kowa ɗarin zai bashi. Duk wanda ka hararo a ciki, ɗarin zai bashi. In ka zo layya, ka sa su a ciki da niyan cewa Allah ya ba su lada. In sadaka za ka yi ta ciyarwa, kana da hali za ka ciyar cikin kwanakin nan kafin ranar layyan, duk abin da za ka yi ka sa su a ciki, ko suna raye ko ba su raye, saboda ganewa mu ma ba ɗaya ba ce. Wasu suna nan ɗin a raye amma ba su yi ma kansu post, to kai sai kai masu as. Ba shi kenan ba.